Masha Allahu da na gan ku cikin allashuwa da farin ciki, fuskar ku duka walwala take. A gurguje ba ɓata lokaci zan yi ba. Ko yayyinta ne. Saboda haka ku riƙe ta amana, ku ji tausayinta, ku damƙe ta hannu biyu. Ke kuma waɗannan yayyinki ne, ki girmama su. Ku kuma wannan ƙanwar ku ce, ku alkinta min ita, ku tausaya mata, ku lura da ita.
To insha Allah zan musu biyayya, da fatan ni ma za ku riƙe ni hannu biyu.
To ai in kika kwantar da hankalinki, mu dai da kika gama a gidan nan zama muke lafiya ƙalau, ba zaman kishiyoyi muke ba, zama muke kaman yan uwa. Kuma shi mijinki shaida ne, bai taɓa raba faɗa a gidansa ba.
Hakika.
Zama muke kaman cikinmu ɗaya.
Ba ku ce komai ba ku.
Ai anti ta riga ta gama magana, ai ta a bakin mu ta ce komai, ta yi magana ta gama komai. Sai dai kawai in ce mata idan zama yayi nisa za ta fahimci komai ai.
Gaskiya.
To, ni dai abin da zan ce mai haƙuri da junanmu, domin shi zama ɗan haƙuri ne. Duk zaman lafiyan da kaga muke mun riga mun saba da haƙuri ne, shi yasa muka saba mishi.
To gaskiya na ji daɗi sosai matuƙa. A koma kan waccan muhimmiyar magana. Kwana nawa nawa kuka ƙara min akan wanda nake da shi? Gwara a yi ta yanzu in ji ta gaba ɗaya, ni ba na son abu da za a ji ana nuku-nuku. Kwana nawa nawa kuka ƙara?
To ni dai daga ɓangare na na ƙara maka kwana 3.
Allah ya miki albarka.
Ai ni da kwana 4 zan ce, amma tunda yaya ta ce kwana 3 ba yanda za a yi. Ni ma na ba da kwana 3.
Ni kuma kin ga da ta ɓangare na kwana 2 ne niyya. Amma tunda ƴan uwana sun ce 3, to ni ma na bi sahu.
Allah ya saka muku da alheri. Ke ba za ki musu godiya ba?
Na gode.
Wannan gara basa da kika ɗiba? Ku tashi kuma ko?
Mu yi me? Mu yi rakiya ko mu yi me?
Kin ga Zabba'u, kwantar da hankalinki, ku tashi kowanne ya shiga ɗakinsa.
Kai banni, ina nan ko ku shiga. Yaya, ya haƙuri don Allah banni. Zazzaɓi nake ji.
To, tashi ke mu je ɗaki.
Sai da safe.
Ka shedi zan muku. Ke da rawar kanki saura wallahi tallahi ki buga min ƙofa da asuba. Wallahi rai zai ɓaci, wallahi za a ga ɓacin raina wallahi.
Ka ce ba za ka yi sallan asuba ba kenan.
Ba zan ba.
Ku tashi ku shiga ɗaki tunda amarya da ango za su wuce, ne ma ɗaki zan je in kwanta.
Ya defi.
Anti sai da safe.
To sai da safe.
Shige shige.
A'a da kaji.
A shige shige amarya.
Sai da safe.
Ba komai.
Matansa su uku ya ƙaro ɗaya, gidan ya hargitse ya gwamutse ɗaya. Gidan na rage. Gidan na rage. Gidan na rage.
Ya ka gani?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wayo Allah na! Wayo! Wayo Allah!
Alhaji, lafiya? Wannan irin ihu da kake zabga fa?
Menene?
Lafiya?
Ni za a raina ma hankali? Ya za daga zaman da muka a nan wurin mu shiga daki in fito in nemi jakata a rasa? Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa sai kun fito min da kuɗi na wallahi.
A'a Alhaji, Kai da ka shigo da jakar kuɗin ka aje da hannunka, ka ce ka neme shi ka rasa, bare mu da ba wacce ta ga kuɗin nan?
La ilaha illallah sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ko a cikin ku akwai wacce ta ga kuɗinsa?
A'a, ni ba wanda na gani.
Alhaji, dan Allah ka je ka nemi a inda ka ajiye jakarka. Ka je can ana ta maka fari da ido ka manta ina ka ajiye jaka, zaka zo ka neme ta a gurin.
Eh, dakata. Kina nufin ni daga zuwa na cikin gidan nan yanzu yanzu na zaki ce ni na ɗau jakan kuɗi ko me kike nufi?
Kai saurara, ku saurara na ce, ku saurara, ku fito min da kuɗi na, in ba haka ba wallahi rai kowa zai ɓaci.
To ba sai ka ɗauka inda ka je ba, mu mun san inda ka je jakan kuɗin ka ne da zaka zo ka fitine ba.
Ke ni ba na son hayaniya ba wallahi ba wani. Wai me haka ne, ni za ku raina mu hankali ne? Na ce ku fito min da kuɗi na ko? Eh? Ba me ku nufi? Eh? Kai wallahi ba zai yi fa.
Gidan ya hargitse ya ba mu sai ɗaya. Gidan na rage.
Wato abin da nake so na fahimta a nan shine, za ku fito min da kuɗina ko kuma ba za ku fito min batun muna shaida juna da ni da ku?
Kaga, dakata. Wannan wani irin abu ne haka? Yaya kai da ka zo ka aje kuɗin da hannunka baka gan shi ba, sai mu da ba mu san shigowar kuɗin ba za ka rinka tambayar mu kuɗinka?
Dole na rasa inda na ajiye ta tunda an canja mata matsuguni. Dole.
La ilaha illallah.
Alhaji, ba fa ka shigo da kuɗinka gidan nan ba. Ka je ka nemi inda ka kai kuɗinka.
Wallahi yanda Allah ya halicce ni na shigo falon nan na dawo na ɗora duwawuna akan kujerar nan, haka na ajiye jakan nan a gurin, hannu ne isa ya canja mata kuɗi.
Wallahi ni ne shaida.
Kai ne shaida, ka ji maki Allah. Wacce ta ɗau jaka cikin mu na munafiki.
Wallahi yadda Allah ya nuna min wannan jaka, Allah ka sa in ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam karab a kunne.
Ta ina zaka ga annabin? Kana shaidan zir.
Wa wallahi banda mata Alhaji ce ke da kin ga abin da zan miki a gurin nan.
Yi.
To wallahi ni dai ban ji ba ban gani ba.
Ah to, balle ni zuwan ɗazu-ɗazun nan.
Ki daina sa mun, ki daina sa kanki a magana ta. Saboda
Ina zuwa kai da Allah, ina zuwa nan. Ke ki rufe baki da Allah nan.
Kaina nake so in wanke.
Ba ruwana da wani wai wannan take cewa ne ita wai zuwan kwanan, ba ruwana da zuwan yau, ba ruwana da wanda ya daɗe a gidan nan. Magana kawai fito min da kuɗi na kawai shine magana da nake magana.
Yanzu na gane inda ka dosa. Kana zargin mu kenan, kana nufin a cikin mu wata ce ta ɗauki kuɗin ka?
In ba zarge ku ba kuɗin ne zan zargi kansu, kuɗin nake zargi kenan. Kuɗin ne zan zarge su.
Kana nufin mu barayi ne? To idan mu barayi ne ai ba za mu taɓa kaiwa iwar aka a gidanka ba. Ka nemi wanda suka ɗauki kuɗinka ba dai mu ba.
Me kike nufi da ya je nemi wanda ya sace mai kuɗi bayan ku ne eh? To wallahi ki je unguwarmu ki tambaye tarihi na ki ji, wallahi ban taɓa ɗaukan kayan wani ba.
Ina matan aure sai in fita ta yawo ina neman tarihinki. To ni ba na haka. Kuma ni ba da ke nake ba, ki daina sa bakinki cikin magana ta. Ta kaina nake. Wanke kaina nake. Idan kin ga dama ki wanke kanki. Ni kaina nake wankewa.
Ni ne na cancanta na zub da hawaye ne kuka ba ke ba. Ni aka cuta, ni aka ciwo mutunci, aka ɗebe min dukiyata a cikin gidana, saboda haka ni ya cancanta ne kuka.
To ai kai ma kai ka samu wuci a zuciyarka.
Ni ya cancanta ne kuka ba ke ba, saboda haka ni ba kukan ba ne abin damuna, kuɗi na za a fito min da shi.
To ai gwanda duka mu murusa kukan nan mu ji sanyi a ran mu gaskiya.
Kai ka ce makotan yan kwana-kwana ku rusa kuka yan kwana.
Ni fa duk wani matakin da kaga zaka ɗauka akan kuɗinka, ni fa ka ɗauke shi bana jin tsoro. Saboda ni na tabbatar ban ci buzu ba, ba abin da zai sa ni aman gashi.
Bare mu kuma da ba mu ga komai ba.
Haka kuka ce? Haka kika ce ke ma? Ke Dubai da haka kika ce? Haka kika ce Zubawu? A da kai ne shaida ta mulmuli. Kai to shi ke.
Kana ji? Kar ka haka. Samun su a ɗaki ni na san cajan da zan musu gaba ɗayan su. Eh.
Ai wallahi ba mu ka tozarta ka wulaƙanta ba, kanka ka wulaƙanta. Duk lungun da zaka shiga a garin nan ko kwararo za a ce ga mijin barayi.
Na muzanta kaina ko kuma nake ƙoƙarin na muzanta kaina. Da abin da ni ba za a kira barawo ba, dai a ce ga mijin barayi.
Ba dai a ce ga mijin barayi ba, Sai dai a ce ga mijin wanda yau matansa shar da sunan sata.
A Alhaji, bacin waɗannan akwai kuma waɗansu da kake zargi ne?
A akwai wasu, dakata, akwai mutum biyu.
Barayi su kenan.
Ga mulmuli da ni. Shine saboda ni kanmu ban fita daga cikin wannan zargin ba.
Ni da kai muka yi maja ba na san.
Ni ba ni magana, in dai magana kuɗi na ne, ni wallahi ba san. Officer, Tafi da shi.
an ebo muku faro.
Tafi da shi. Iska ce.
Inna ilaihi raji'un.
Me kike kuka? Na ce me kike kuka?
Yanzu Alhaji, duk soyayyen da ke tsakanina da kai, a kawo ni a mota ana a yiriri yiriri amarya, yanzu shine zaka sani a motar police a kai ni police station ko?
Kai Wasila, alƙawarin mu ya riga ya bushe, ni mu da magana soyayya ce, na fi son kuɗi akan ki. Ni ba magana wani abu ne. A ba komai, in dai magana kuɗi ne ni gwaran abu ne. Mu tafi kawai, mu tafi. In dai magana kwatan haƙƙi ne gwaran mu tafi kawai. Mu tafi duk inda za mu tafi.
Allah A muguwan nufaƙar ka Allah i gaggawar raba ni da
ko ba ka ba? kai. Shiru da bakin ka, wallahi wallahi za su yi amfani da abin da ka faɗa a can.
A ina?
A can police station. Allah gwara ka shiru da bakin ka. Mu je labai. Mu tafi.
Mutanen 'yan sandan duk akan mu.
Kwatan haƙƙi ne.
Matan aure?
Dan ka daɗe.
Yalla bai kar ka hauni.
Ha? Allah jikina ciwo yake.
Kar ka hauni.
Sai na hauka.
Ha? Na rai. Kar ka hauni yalla bai.
Zargin sa ake duk abin da za ka mai kai mai.